Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku cikakken jawabin da a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya gudanar a Ghana, wanda aka yanke kaɗan daga cikin jawabin nasa aka yaɗa shi a social media, wanda Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari a cikin jawabin nasa yin bayani a game da ƙadiyyar nan da ta faru, wanda Sheikh Abul Fathi Sani Attijani a kwanakin baya, idan ba a manta ba, ya fito yi magana akan Salatul Fati, inda a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya fito ya ɗan ƙarin haske akan wannan maganar, wanda wannan ce ta ja su Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi da yaransa suka fito su ne masa zazzafan raddi da gaya masa maganganu dai da ba su dace ba. In Allah ya yarda, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za ku ji wannan karatu da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi. Da Allah ya ƙoƙari a saurari wannan karatu, ko in ce bayani, ko kuma in ce bayani a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqarin ya gabatar har ƙarshe, saboda al'umma su fahimci abin da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari yake nufi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Saboda yan uwa, dole ne mu riƙa komawa wajen malamai domin sanin abubuwa, kada mu riƙa ɗaukan su kawai gwargwadon yanda suka bijiro mana. Kuma lallai lallai a da'iranmu, a tsakanin masoya, akwai wata zahira da take bukatan wannan, shine muna da wato girmama nafila. Wasu sai su kai kuma har ga sakwa-sakwa da farilla. Ban ce aje farilla ba. To ya kamata mu gane wannan ka'idar addinin Musulunci. An ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da abu, bi kawai ake yi. In an ce ya yi hani da abu, hannuwa kawai ake yi. To daga nan ne aka kawo nan wajen, sai a fara ginawa kuma akan wannan makamin da na filfili. Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Duk an san wannan hadisin Bukhari. Da haka yan uwa, mu dage cikin bibiyan bayan Allah subhanahu wataala da ruko alan nawajiz da abubuwan da Allah subhanahu wataala ya fardanta mana, da ruko da waɗannan bayan Allah shugabanni da Allah subhanahu wataala ya azurta mu da su. Ba ƙaramar ni'ima ba ce. Yana daga cikin fitinan wannan zamanin da muka sami kanmu, mutane su kalli waɗannan bayan Allah wanda sahifarsu ta cika da ƙiyamun laili da zikiri da salati da sada zumunci da dukkan ayyukan alkhairi da bayarwa don Allah da ciyarwa don Allah, duk wata nafila, duk wani abu wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da aikata shi a matsayin nafila, sun mai da shi farilla a kansu. Irin na al-Imam al-Busiri, walam usalli siwa fardin walam asumi, suka ce yana nufin duk ya mai da nafilfilin farilla. Sai mutum ya kalli waɗannan bayan Allah saboda ya gansu da gaɓoɓi irin nashi da halitta na zahiri irin nashi, sai ya ɗauka shi da su ɗaya ne. Wannan ba ƙaramin fitina ba ne. Kuma dukkan wata fitina, kamar yadda muke faɗi kullum, dukkan wata fitina da ta faru a addini ta samo asali daga kallon ma'abuta hususiyya daidai da kowa da kowa. Wannan kuma ido ne a'war, al'ainul aura, ita ce take ganin ma'abuta hususiya, ba ta iya bambance zahab da sauran dangogin duwatsu, ba ta iya bambance sindal da sauran dangogin kirari, ba ta iya da akshab, ba ta iya bambance jamusa da jamusa.
Wannan aibu ne daga idanun, illa ne. Ina yawan faɗa wa 'yan uwa, idan ma'auni ya zama ma'aunin nauyi, ma'aunin nauyi ba ma'aunin kima da daraja ba. In ka zo ka auna, ka ɗaura masa gold kilogram 10 da gawayi kilogram 12, gawayi zai rinjayi gold, saboda ma'aunin ba daidai ba ne. Ma'aunin da ka ɗaura ba abin da yake aunawa ba kenan. Abin da yake aunawa nauyi ne, a nauyi wannan yarin jaya, ba a kima da ma'ana yake aunawa ba. Shehu radiyallahu anhu kuma yana ga mana inna lil madati unasan walil ma'ana akhari. Saboda haka akwai ma'aunai na ma'ana, akwai ma'aunai na ma'ana, kuma wannan ma'aunan su ne duk kafiran da suka kafirce wa manzanni duka a tarihi su ne suka rasa wannan ma'aunin na ma'ana, shi suka rasa, sai suka ɗauki manzannin mutane kamansu, suka ɗauki manzannin mutane irinsu, suka kasa ganin hususiyar ma'abuta hususiyya, sai kai su zuwa ga kafirci. Da haka yan uwa, mu kiyaye hususiyya na ma'abuta hususiyya, mu yi ƙoƙarin riskan ma'anona da bayan Allah ke ɗauke da shi. Ina yawan faɗi, idan Allah subhanahu wataala ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fa'alam annahu la ilaha illallah, fa'alam annahu la ilaha illallah, Allah ne yake ce wa manzan Allah ka sani, Allah ne yake ce wa manzan Allah ka sani. To yanzu kai a ganinka sai ka ɗauka sanin Zaidu da Amuru da la ilaha illallahu ya yi daidai da wannan sanin wanda Allah ya ce fa'alam? To wannan shi ne fifiko, kuma haka yake cikin komai. In ka ɗauko kowace ibada, kowace ibada za ka samu watan akwai da ƙa'iƙul isharat, akwai abubuwa ƙarƙashin wannan ibadan. Misali, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala yana cewa inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu yawan tuba, Allah yana son masu yawan tsarkaka. Da tufafinmu da tufafin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanne ya fi tsafta? Da gidajenmu da gidajensu, da masallatanmu da masallatansu, wanne ya fi tsafta a zahiri? Duk lokacin da aka ƙara nisa ma da ma'ana, duk lokacin da tsaftan ma ya ƙaru. Saboda in almajiri ya shigo za a ce a ka tashi an idar da sallah ka fita, a sa turare, a kunna AC, ko ba haka ba? Wasu masallatan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba ƙofa, har karnuka ke shiga suna kaiwa suna kawo. Sahabbai ɗaruruwa ashabu siffa suke kwana a ciki. Wani ma balaraben ƙauye zai zo a ciki ya miƙe ya buɗa jikin shi ya saki bawali, za a hana shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuzrimu alaihi bawlahu. Ko to yaya wanne ne mutatahhir? To sai dai mahaukaci zai ce wannan na tsaftan zahirin shine mutatahhir. Ashe akwai wata ma'ana ta tsahara gaba da wannan kwalliyan da wannan adon, shine taharan batinin, shine taharan haƙiƙan, shine taharan sirrin, ko wanda yake kuma akwai fifiko tsakaninmu da su, kamar fifikon sama da ƙasa, kamar fifikon dutsen Uhudu da Haba tsakaninmu da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan taharar ta ma'ana.
Da haka yan uwa, makaman ba ɗaya ba ne, ma'aunan ba ɗaya ba ne. Mu girmama ma'abuta hususiyya, mu girmama masu hususiyarsu. Duk ibadan da ka gani, duk abin da ka ga an yi umarni, abin da ke ƙarƙashinsa na sirrora, wanda yake kuma wanda bai san wannan abubuwan ba zai zo ya aikata, kuma Allah zai bashi lada, zai karɓa gwargwadon matsayinsa. Amma baya nufin wanda yake sama da kai kar ya riski sama da abin da ka riska, baya nufin haka. Yanzu idan Allah subhanahu wataala ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, in kun tashi zuwa sallah ku wanke fuskanku. To ina aka samu wanke hannu da kurkura baki da shaƙawa shi kuma fa? To sai ka aje wannan, sai ka ce ma al'imamu Malik ina ya samu alma'u tahir, ta'arifin shi malam ya tagayyar launuhu aw ta'amuhu aw ra'ihatuhu bima yufariquhu ghaliban. Sai ya ce maka a nan ya samo shi, a nan ya samo shi. Baka ga Allah subhanahu wataala faksilu wujuhakum ya ce ba, amma sai gashi da ka ɗibo ruwa sai ka fara riƙewa a hannunka don ka tabbatar lam ya tagayyar launuhu. Ka ƙara ɗibowa ka sa a bakinka don ka tabbatar lam ya tagayyar ta'amuhu. Ka ƙara ɗibowa ka shaƙa a hancinka don ka tabbatar lam ya tagayyar ta tagayyar ra'ihatuhu. Ko sannan sai ka fara umarnin farillan da Allah ya umarni, faksilu wujuhakum. Ashe kaga bambanci ne. Shi yasa al-Imam Abu Hanifa, Allah ya kara masa yarda, sau da yawa za a zo da fatuwa, sai ya ba da fatawa, za a zo da istifta'i, sai malamansa su tambaya ina ka samo wannan, sai ce a hadisin da kuka koya min ɗazu na kalle shi ta fuska kaza, na cire hukunci kaza. Saboda haka lallai akwai bambanci tsakanin mutane, akwai ma'abuta khususiyya. Abin da yake faruwa yanzu na kwamacala a tsakanin al'umma, rashin miƙa wa ma'abuta khususiyya khususiyarsu ne. Kuma sannan khususiyyar nan bata taƙaita da ilimi na rasm ba fa, bata taƙaita da ilimin takarda ba. Akwai wanda ummiyi ne, bai yi karatu ba, bai san ma ta dama ake karatu ko ta hagu ba, amma mutumin Allah ne, mutumin kirki ne, bawan Allah ne. Saboda haka shi ne ma'abucin khususiyya. Dukanmu mun san shahararren waliyi Abdul Wahhab Sha'rani, ba wanda bai san Abdul Wahhab Sha'rani ba. Duk wanda yake karatu, musamman a babin ilimin talifi a cikin tasawuf da talifi a cikin ilimin aqida. Wata na ce aqida yana nufin tauhidi. Babban malami ne na gani na faɗa, in ba dan wato bunƙasa irin ta al-Imam Suyuti ba, al-Imam Suyuti bai kamata ya rufe kamar Abdul Wahhab Sha'rani ba. Shine saboda yawan talifinsa. Ya taɓa zuwa kasuwa ya sayo wani littafinsa bai san shi ya wallafa ba, saboda yawan talifinsa. To Abdul Wahhab Sha'rani shaikhinsa ummi ne, ummi ne, bai iya tada baki ba, amma ya san bakin zuciya da farin zuciya, ya iya tada bakin zuciya ya mai da shi fari. Shine Aliyul Khawas. Da haka idan muna maganar khususiyya, don wannan yana cikin daƙa'iq ɗin abubuwa da muke buƙatar mu muhimmanta shi ma. Sau da yawa mutane sun ɗauka yin karatu, yawan karatunka yawan kusancinka da Allah. Haka ya kamata ya kasance.
Haka ya kamata ya kasance. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Amma ba sharadi bane. Shi ilimi a musulunci ba irin ilimi da mu yanzu muka fahimci ilimi bane. Mu yanzu abin da muka fahimci ilimi, yawan hadda da yawan karatu da yawan mas'alola da ka sani, zaka zo ka tambaye ka ka fassara. A'a, a wajen makarantar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, yawan ilimin mutum yawan aikinsa da abin da yake karantawa. Gwargwadon aikata abin da ka karanta, gwargwadon iliminka. Shi yasa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam za su ɗauki shekaru suna haddan sura ɗaya. Ga yana a Muwatta, suna shekara 8 suna haddan Bakara. Don mene? Domin aikata ta suke yi a aikace. Ilimi a addinin musulunci baya rabuwa da aiki. Abu ɗaya ne, a sani, a aikata abin da aka sani. Kuma wannan yana cikin dalilan halin da al'umma ta sami kanta. Al'umma ta sami kanta a cikin fitintunu da yawa, a cikin mihan da yawa, saboda barin wannan fitra ɗin da Allah subhanahu wataala ya halicci al'umma, ya assasa addinin musulunci a kan shi. Dakan uwa, don Allah mu ƙara dagewa cikin komawa fitra. Ɗariƙa abu mai sauƙi ne fa. Abin da ɗariƙa take nufi shine a sa ka hanya ta fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, a cire maka agiya daga cikin zuciyanka, a raba ka da wani Allah, da ta'alluki da wani Allah. Abin da ɗariƙa ke nufi da bayi kenan. To yan uwa, sai mu duba mu ma yanzu, sai mu ga shin za mu ɗaura duka abubuwan da muke yi a wannan ma'aunin? Mu kanmu ba mu mai da abubuwa mazahir ba, ba mu mai da abubuwa wato kaman abubuwan talla ba. Da aka yan uwa, don Allah mu bi hanya da ta waje ba, mu kyara hazal, mu ɗauki hanyar jid. Hanyar jid ɗin nan shine kyautata zuciya, tsarkake ta, nufan Allah da ita, ɗauke himma daga wani Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ake neman ka da shi kenan, ka zama mai kyautatawa ga dukkan halittan Allah, mai kyautatawa ga bayan Allah. Shehu radiyallahu anhu yana faɗi, yana da muhimmanci mai ta tunawa kanmu, yana cewa idan ka kyautatawa dukkan halitta amma sai ya zama kayi kuskure a makami ɗaya, kayi kuskure ka munanta wata kaza, to karka natsu cewan ka haƙƙaƙa makamul ihsan. Karka natsu a ranka cewan ka haƙƙaƙa makamul ihsan. Wato abin da nake so in ce, mazhari da abubuwa da jan manyan sunaye da sauransu, ban ce ba su da amfani ba, suna da amfani, bayan da za a ambaci Allah ya zama bai da amfani. Amma abin da ake neman ka da shi shine halayenka su zama na Allah, ɗabi'unka su zama na Allah, kowa ya wofinta daga cutarwanka, karka cutar da kowa, karka zama dalilin cuta ga kowa. Abin da ɗariƙa take kai ka zuwa gare shi kenan, ka zama himmanka ta ɗaukaka daga wani Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan uwa, mai yuwa ne zai yoyo tare da riko da bayan Allah Jagorori na Allah subhanahu wata'ala da sallama musu da gaskiya, za mu kai zuwa ga waɗannan wuraren. Kuma idan muka kai zuwa ga wannan wurin, to za mu kai inda almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu za su jagoranci halitta, wanda Shehu radiyallahu anhu yake faɗi wa ahdil imam al-mahdi al khatiman murshidan lahu kulla waqtin fi majalin wa marqadi. Za mu kai zuwa ga wannan, amma tsakaninmu da kaiwa zuwa ga wannan, gaskiya ba da da'awi ba ne, ba da da'awa da baki, ayyukanmu kuma ba su gaskata abubuwan da muke da'awansu ba. Dole ayyukanmu su gaskata. Dukanmu mun san kisan Shehu radiyallahu anhu, dukanmu mun sani da mutumin nan da aka zo aka yi masa albishir da mutuwansa, ko mun san abin da Shehu radiyallahu anhu ya faɗi bayan numfasawansa. To wannan shine abin da ake nema daga wajenmu gaba ɗaya, mu yi ƙoƙari mu haƙƙaƙa wannan, mu so dukkan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu so dukkan musulmi, mu kusantar da dukkan musulmi da 'yan uwansu. Idan ba mu yi haƙƙaƙa wannan ba, to za mu riƙa dambe da maƙamul islami ma ba mu gama haƙƙaƙa shi ba, ko? Tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi, musulmin sifa kenan. Ya za mu yi mu haƙƙaƙa wannan? Ko da ke na san makaman musuluncin suna tafiya har su kai qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wannan ƙarshen makami kenan wanda Shehu Tijani radiyallahu anhu yake amin sabba na kunu muslimin, wallahi ma shamamna ra'ihatal islam. Ana nufin wannan islam din. To amma duk da haka mu'mini baya yardar ma kansa da abin da yake ƙasa. Himmar sa ya kamata kullum tawaqatun ila al'ala. Da haka yan uwa, dole mu zama alaƙar mu da dukkan musulmi alaƙar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa mana, almu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan, almuslimu akhul muslimi la yazlimuhu wa la yuslimuhu wa la yahqiruhu. Dan Allah mu bar maganan da'awi. Yau na hau makamin badaliya, yau na hau makamin najibiya, yau na hau naqibiya, yau na hau qutbaniya, yau na hau fardaniya, yau na hau. Don Allah ka ci gaba da hawa hawa, amma sauko mu tambayi kanmu, sauko mu shawara. Dan Allah, ya kake a cikin waɗannan ma'anonin? Almuslimu muslimu, na ji kai mun ji kutubu, gausu, fardu, badalu, ga kanan duk da manyan sunaye. Ina kake wajen man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi? Don Allah kar ka yaudari kanka da alƙab manya da da'awi. Wannan akan yi, akwai na gaskiya, akwai na yaranta, na wasan yara. Duk abin da ka gani, gida akwai gidan gaskiya, akwai gidan wasa. Yar bebi akwai mutum, akwai mutum ɗin gaskiya, akwai mutum ɗin wasa. Ko mota akwai ta gaskiya, akwai ta wasa. To dan Allah, a ya nasu khallul hazla.
ناس خلوا الهزلا وقف محمدا وإلا تروا الدهر جد براني.
A ya nasu khallul hazla waqfu Muhammadan. Khallul hazla, wancan duk na wasa ne. Ka zo ka auna kanka ma'aunan islamu da iman, sai ka ji kunyan Allah, sai ka ji kunyan Allah. Ya kake da sauran 'yan uwanka musulmi? Kalbuniyani din ne? Kada dan kana nan a zawiyanku da 'yan uwanka na zawiya kalbuniyan, ka ɗauka haka kake da sauran. Sai ka zama da duk musulmi fa. Almuslimu lil muslimi kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dan, ko almu'minu lil mu'mini. Sai ka zama akhul muslimi, duk musulmi. Alif da lam ɗin nan yana nufin umum ne.
Almuslimu, alif da lam ɗin yana nufin umum ne, watan am ne. So duk musulmi sai ka zama baka cutar da shi, baka sallama shi ga wanda zai cutar da shi, baka kaskantar da shi, baka zama dalilin haka gare shi. Duk musulmi. To sannan sai ka yi makanka tik a wannan makamin, sai mu je haka haka. Da haka yan uwa, don Allah, don Allah, mu haƙƙaƙa ma'anonan musulmin Alƙur'ani, ma'anonan musulmin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'anonan musulmin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ma'anonan musulmi wajen Shehu radiyallahu anhu, wato ma'anonansa masu girma. Ba na ce in mutum bai kai haka ba shi ba musulmi ba ne, amma yana mafi ƙanƙantan makaman musulmi. Kuma wannan tafiyan wajen Allah abubuwa ne masu sauƙi. Wato na ce masu sauƙi da muke rainawa, amma su suke kai bayan Allah mafi ɗaukakan makami, wanda har su kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na albishir da zuwansu, ma'abuta irin wannan abubuwan. Ko ya riƙa cewa sahabbansa ɗan aljanna zai shigo yanzu ta wannan ƙofar. Suna zaune suna jiran wa za su gani, su ga balaraben ƙauye, wannan takalmin a nan, wannan takalmin, ya haɗa takalmin shi biyu ya cusa su a wannan hannun, yana tafiya kafa diddatti. Balaraben ƙauye, ba su saba ganin shi a hadaran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a tankwashe, ba su saba ganin shi cikin magabata a Badru da Uhudu, ba su saba ganin shi sabba cikin dukkan abin da suka sani su ne ma'aunai. Ɗaya daga cikinsu an ce Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya je kwana 3 tare da shi don ya ga me yake yi. Bai ga yana yawan kiyamun laili, yana azkarai, yana bai ga duk yana waɗannan ba. Ya ce har na kusa in sami fitina ya fitine ni a addini na, in ga a to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam anya, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Ya ce har kusa ya sa mashi ya zama wannan, ya sami wannan fitina a zuciyar shi. Ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi wannan kuma ni ban ga wata alama hususiyya. Ya ce sai dai na gane baya kin kowa, baya cutar da kowa, a zuciyar shi ba kin kowa, a zuciyar shi ba kin kowa. Amma fa sai an yi asalatu yake tashi bacci. Amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke albishir da shi. Ga Uwaisul Qarni nan, ba yawan qiyamul laili ne ko yawan azumi ko yawan nafilfili ko yawan azkarai ko wasu ismai yake ja manya, a'a, biyayya ne ga mahaifiya. Biyayya ga mahaifiya ya sa ma'abuta Badru da Uhudu da Handak, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda basu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yawa albishir din aljanna ba sau ɗaya ba sau biyu ba, waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law anfaqa ahadukum misla uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nisfahu ko nasifahu. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su je su nemi addu'an shi. Su waɗannan ɗin su fa suka haɗu da Sayyidina Rasulullahi, suka sami dukkan waɗannan abubuwan, amma saboda wannan biyayyen nashi ga mahaifiya. Al-Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yadda, mun san wane ne Imamu Malik. Malamai da yawa suna cewa, wasu suna cewa Imamu Shafi'i, amma da yawa suna cewa shine mujaddidi na biyu, wato zamani na biyu bayan zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake suna cewa Imamu Shafi'i saboda rasuwan shi a shekara na 204. Al-Imamu Malik a girman matsayinsa, amma idan ya ji motsi a zuciyar shi sai ya je wajen wani wanda almajiran ilimi sai su karatu har su zama malam, ba su taba jin sunan shi ba ma kila, ko ba su taba tsayawa ba, za su gani amma dai za su wuce da sauri. Amma me ya ba wannan wani wannan makamin da Imam Malik ke zuwa ya kalle shi ya sami recharge na zuciyansa? Me ya ba shi wannan mukamin? Kwanciya yake yi saboda mahaifiyansa na da romanticism, sai ya kwanta da daddare sai ta ɗaura ƙafafunta a fuskan shi. Tana zaune a kujera tana bacci, ƙafafunta na fuskansa, shi ya kwanta ya aje mata fuskan, ta ɗaura ƙafafu. Wannan fuskan Ya ba shi wannan mukamin da Imamu Malik ke zuwa yana kallon shi, yana rubama ajidu fi nafsi qaswatan fa atibna al-munkadir fa anzura ilaihi sa'atan fa unkira nafsi ayyaman. Sai ya kalle shi kallo ɗaya, sai ya ɗibi cajin da zai kwanaki ya ishe shi, sai ya ƙara jin wani abu kuma sai ya ƙara dawowa ya kalle shi. Abubuwan masu sauƙi ne, masu sauƙi ne. Wannan kuma yana cikin rahmar Allah subhanahu wata'ala ga bayi. Ko sai ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya maka kalmomi kwara biyu, khafifatani alal lisani, thaqilatani alal mizani, habibatani ila rahmani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Sai mutum ya faɗi kalma ɗaya, sai a ce ta cika tsakanin sammai da ƙasai a nauyinta. Sai mutum ya aikata abu ɗaya, sai ya zama dalilin ba shi ba, mutanen zamanin ma sai Allah subhanahu wataala ya cece su. Alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Suraka yan uwa, waɗannan ƙananan abubuwan da muka mai da su ba komai ba, don Allah mu ɗauke su komai. Don kayi ta sallah, kayi ta ƙiyamun laili, kayi ta zikiri, kayi ta ibada na karatun Alƙur'ani, amma tsakaninka da mahaifi ko mahaifiya ko malami da matsala, to fa wallahi akwai matsala. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam an nuna masa wata kullum qiyamul layli, kullum azumi, hadisin Bukhari da Muslim. Amma aka ce tana cutar da makwabta. To makwabci ya kai mahaifi ne? Makwabci ya kai malami ne? Makwabci ya kai ɗan uwa wanda kuka kulla ‘yan uwanta cikin Allah? To baka ganin wancan hadisin zai ɗauru a kan wanda ya cutar da ɗayan waɗannan? Min babi aula, wanda al'imamu Shafi'i ya ce ma mafhumul mantuqun nassi ne, ba ya cikin mafhumi ma. Baka ganin zai shiga? Aka ce mashi tana cutar da makwabta, ya ce ‘yar wuta ce. Kalma ɗaya. ‘Yan makwabtan nan ba a ce fa ‘yan musulmai ko waɗanda ba musulmai, makwabta kawai. Ya ce ‘yar wuta ce, duk da wancan ƙiyamun lailin da wancan azumin. To wai me muke so? Muna son Zaidu da Amru da Bakru da Khalidu su ma na wannan zamanin sai mun samo hadisi sun aikata irin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan wuta ne, sannan mu shiga hankalinmu? Wallahi abubuwan masu sauƙi ne. Don Allah mu kyautata tsakaninmu da bayan Allah shine kyautata tsakaninmu da Allah. Ba wani wanda zai ɓata tsakaninsa da bayan Allah kuma yi tunanin tsakaninsa da Allah yana da kyau. Tsakaninka da bayan Allah shine tsakaninka da Allah. Ga hadisi nan, bawana na yi rashin lafiya baka ziyarce ni ba, na yi ji yunwa baka ciyar da ni ba, na yi tsiraici baka tufatar da ni ba. Baka tuna bawana wane ya yi rashin lafiya ba, da ka je ka gaishe shi, da ka same ni a wajensa. Sura yan uwa, ba zan tsawaita ba, ina son sauko da abubuwan da ba na son magana da zauranci, kuma a gani na zamaninsa ya wuce. Ba na son magana da abubuwan da zai ma wasu wahalan fahimta ko zai ƙara kai mutane daji, alhali ga abubuwa masu sauƙi, masu sauƙi ba mu aikata ba. Mun tsaya mun shagala da da'awi. Da'awan nan bai da amfani, bai da amfani, bai da amfani. In kai ne, kai ne, ko duk duniya ta ce ba kai ba ne. In ba kai ba ne ba, ba kai ba ne, ko duk duniya ta taru ta ce kai ne. Ka huta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To.
To, alhamdulillah ‘yan uwa, an ji cikakken jawabi da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya gabatar a Ghana, inda a cikin jawabin ne an ji ya ce tattauna magana akan maganar Salatul Fatihin da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya yi, wanda su kuma su Dr. Idris Dutsen Tanshi da irin su Alkanawi da sauran wasu waɗanda ƙiris suke jira suka fito suka dinga masa raddi. An ji abin da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari da ya tattauna, alhamdulillah. Abin da yake faruwa a nan, ‘yan uwa, ni gani nake idan har da gaske ana son a haɗa haɗin kan al'ummar musulmi, ana son a zauna lafiya, to ya kamata a ce idan mutum ya fito ya yi magana, in ka tsaya ka ji ta daga farko har ƙarshe, kada ka ji guntu, ka ji ta daga farko har ƙarshe, shine za ka yi alƙalanci. Kuma kafin ka zo ka yi alƙalanci, idan ka ji ta daga farko har ƙarshe, idan duk da haka akwai abin da kai kake da ƙaiƙayi a ranka kake gani ba daidai ba ne ba, ya kamata to ka nemi shi wanda ya yi wannan magana, ka zauna da shi: "Malam, a waje kaza da waje kaza, ni dai na ji ka ce abu kaza, abu kaza, to ni kuma ga irin fahimtar da na yi wa abin. Shin yaya abin yake? Irin fahimtar da na masa, kai ma haka kake nufi?" To kaga a lokacin idan malam ya ce maka eh, haka yake nufi, to kaga in kana da damar da za ka je kai raddi, ka ce kaza da kaza malam ya faɗa ɗin nan ba daidai ba ne ba. Idan kuma wataƙila kai ne kai masa gurguwar fassara, to yana da kyau sai ka ji, sai ka zai fashe maka, ya gaya maka abin da yake nufi, kaga shi kenan an zauna lafiya. Amma wannan da zarar mutum ya yi magana, sai ƙiris sai a fito a yi masa raddi. Kuma wallahi mu kau da ɓangaranci, mafi yawanci irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi da Isa Alkanawi su ne suke mugun irin yin wannan irin abin yanzu. Kuma su yanzu ba dama su yi magana a yi musu, musamman shi Dr. Idris Dutsen Tanshi, yanzu da ya yi magana an ɗauka an yi masa raddi, an zo an yaɗa, an sa a social media, an sa a kafafen yaɗa labarai, an nuna an masa raddi. Yanzu Dr. Idris Dutsen Tanshi sai ya fara fitowa yana cewa a feji kaza, tasha da kaza, tasha da kaza, a daina sauraron su, maƙiya ne, ‘yan bidi'a ne, waye waye. Bayan kuma kai ma gashi kana fitowa kai wa mutane raddi kuma a yaɗa. Kaga wannan ai ba bai kamata ba. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.